Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon darasi na jagoran ɗan kasuwa musulmi, darasin da yake bibiyar ma'amaloli na kasuwanci, ya yi tsokaci a kansu daidai gwargwadon abin da shari'ar musulunci ta zo da su da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga nan masallacin Malam Hassan na Atoto da ke nan kasuwar masu canji da ke tsakiyar garin Abuja a Zamfo. A yi haƙuri, ina ɗan yin mura kaɗan. Darasinmu na ƙarshe mun ƙarƙare magana akan gabatarwa da malam ya mana, shimfiɗa akan shiga bayani akan hukunce-hukuncen kasuwanci, bayani akan almalu, ita kanta dukiya, da al'amalu, aikin da za a yi da dukiyar, da arribuhu, ribar da za a samu. To bayan wannan muƙaddima ta biyu da za mu shiga shine at-tijaratu fil kitabil karim, kasuwanci a cikin Alƙur'ani mai girma. Duka wannan sharar fage shi da tahzibi kafin a shiga ainihin jigon karatun na ta'ariful bai'i wa shurutihi. Malam ya ce at-tijaratu hiya al-bai'u wash-shira. Idan aka ce kasuwanci shine siye da siyarwa. Wa qad dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci kasuwanci a cikin littafinsa mai girma fi iddati mawadi', a cikin gurare daban-daban. Shine malam zai kawo mana su ɗaya bayan ɗaya. Bayan nan kuma zai kuma tafi da mu a tijaratu fi sunnati nabawiyya, kasuwanci a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci Alqur'ani a cikin kasuwanci a gurare masu yawa. Daga ciki faɗar Ubangiji: illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Wannan ayar tana cikin Suratul Baqara. Doguwar aya ce da take yin magana akan bashi. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu. Ya ku masu imani, idan za ku yi bashi zuwa wani lokaci ayyananne, Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku rubuta. To can a cikin ayar sai ce illa an takuna tijaratan, sai dai idan kasuwanci ne, hadiratan tudirunaha bainakum, wanda yake nan take kuke jujjuyawa a tsakaninku, falaysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, Allah taktubuha, ba sai kun rubuta ba. Wato idan abu na kasuwanci ne wanda za a yi shi ba zai ɗauki lokaci ba, kamar irin yadda muke mu'amalar mu a kasuwa, wani ya zo ya karɓi kaya, yanzu zai kawo ma kuɗi, ko kai ka bashi zai tura maka, ko abokin zamanka an zo neman wani kalan nau'in kaya a gurinsa wanda ba shi da shi, ya zo ya karɓa a gurinka ya je ya kai ya kawo. Ya ce to irin wannan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to babu laifi, ba sai an rubuta ba. Wannan ɗaya daga cikin guraren da kalma ta kasuwanci ta zo kenan a cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan ya ce wa qawluhu ta'ala, da faɗan Ubangiji subhanahu wata'ala: ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ya ku masu imani, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar batili, Illa an takuna tijaratan, sai dai in kasuwanci ne, an taradin bainakum, bisa yarjejeniya tsakaninku. Sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, domin Ubangiji subhanahu wataala mai jin kai ne tsakaninku. Kaga wannan ayar tana hana masu imani su ci dukiyar junansu a tsakaninsu ta hanyar zalunci, ta hanyar cuta, ko ta hanyar zamba, ko ta hanyar ha'inci. Sai in kasuwanci ne to babu laifi idan an siya an siyar mutum ya samu riba. Amma Ubangiji subhanahu wataala sai ya rufe ayar da wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. To malamai suka ce menene hikimar rufewa wannan ayar ta kasuwanci da kada ku kashe kawunan? Sai suka ce ai duk wanda ka cinye masa dukiyarsa ai kamar ka kashe shi ne. Kuma wanda yake mu'amala ta kasuwanci zaka ga da yawa waɗanda suke da arziki wata masifa ta afka musu, ko a damfare su, ko a cuce su, ko wata waƙi'a ta zo ta faɗa ta lalata musu dukiyarsu gaba ɗaya. Sai kaga daga nan ma jikin mutum ya ƙare. Wani in ba a yi sa'a ba daga nan zai faɗi, sai kaga paralyze ya same shi. Wani ko da bai faɗi ba za ka ga jikin nasa ya lalace kuma komai ya koma baya. Idan ba sa'a ba zai ɗauki wani shekaru ba sai kaga cewa ya koma ga Allah. Da aka babu wata hanya da take saurin kashewa mutum kamar lalata masa dukiya. Shi yasa da Allah ya ce ya ku masu imani kada ku cinye dukiyarku a tsakaninku sai idan kasuwanci ne, sai Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala mai jin kai ne. A Imam Tabari ya kawo ƙarƙashin tafsirin wannan ayar daga Qatada faɗin Ubangiji ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai ce qala at-tijaratu, ya ce shi kasuwanci rizqun min rizqillahi, arziki ne daga arzikin Allah, wa halalun min halalillahi, kuma halal ne daga halaliyar Ubangiji. Da haka hanya ce ta samun dukiya, arziki ne daga Allah, halal ne daga Allah, liman talabaha bi sidqiha, wanda ya nemi kuɗin ko ya nemi kasuwancin da gaskiyar kasuwancin, wa birriha, da kyakkyawan aikin da ke ciki. Wa qad kunna nuhaddith, Qatada ya ce mun kasance ana gaya mana cewa, wa yake gaya musu? Sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin shi yana daga cikin tabi'ai. Anna tajir al-amin as-saduq, dan kasuwa amintacce mai gaskiya, ma'a sab'ati fi dhilli al-arsh yawm al-qiyamah, yana ɗaya daga cikin mutane bakwai wanda za su shiga cikin inuwa al'arshi ranar tashin alkiyama. Wannan ya zo a cikin tafsirin Tabari, mujalladi na 5, shafi na 100, shafi na 32. Ibn Kathir shi kuma a cikin tafsirinsa ya ce ma'anar faɗin Ubangiji illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sai dai in kasuwanci ne bisa yarjejeniya tsakaninku. Sai ce ka annahu yaqul, kamar yana cewa la tata'atau al-asbab al-muharrama fi iktisab al-amwal, wato kada ku je ku ba hanyoyi na haramun gurin neman dukiya. Shine ma'anar ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku bi hanyoyin haramun na zamba cikin aminci, na ha'inci, na sata, na algus, na almundahana gurin neman dukiya. Walakin al-mutajir al-mashru'a, sai dai hanya malam Abdul Basit kashi isin nan. Walakin al-mutajir al-mashru'a, amma hanyoyin nema shar'antattu, allati takuna an taradin, wadda take kasancewa ta hanyar yarjejeniya, min al-ba'i, tsakanin mai siyarwa, wal mushtari, da mai siye, faf'aluha, to ku aikata.
Ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa fa'aluha wa tasabbabu biha fi tahsilil amwal. Ya zamo shine sababi a tsakaninku gurin samun dukiya. Na haka mutum ya yi ƙoƙari dukiyarsa da zai nema ko riba da zai ci a kasuwanci ya zamo zai same ta ne ta hanyar halal. Wa minha qawluhu ta'ala, daga cikin ayoyin da suka yi magana akan kasuwanci faɗan Ubangiji subhanahu wata'ala, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. To wannan aya kusan tana daga cikin tushe wanda ake gina duk wata mu'amala wadda ba ta haramu ba. Za a ce Allah ya ce wa halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Wa minha qawluhu ta'ala, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layla wan-nahar alima Allahu an lan tuhsuhu fataba alaykum faqra'u ma tayassara min al-Qur'an alima an sayakunu minkum marda وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. Wannan aya da take cikin suratul Muzammil ta, Ubangiji yana cewa, yana magana da manzansa, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layl. Lallai Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa kana tsayawa da daddare ƙasa da 1/3 na dare, wa nisfahu ko rabinsa, wa thuluthahu ko ɗaya bisa biyu ko rabi ko 1/3, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, da wani ɓangare daga cikin waɗanda suke tare da kai. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar. Ubangiji subhanahu wata'ala yana lissafa dare da rana. Alima allan tuhsuhu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa ba za ku iya ƙayyadewa yawan tsayuwar da za ku yi da dare ba. Fataba alaikum, sai ya sauƙaƙa muku. Da haka faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin alqur'ani. Alima an sayakunu minkum marda, Ubangiji ya san a cikin ku akwai marasa lafiya. Wa akharuna yadribuna fil ardi, akwai wanda kuma suna tafiye-tafiye a bayan ƙasa suna fatauci, yabtaguna min fadlillah, suna nema daga falalar Allah. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna can suna ta yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah. Qala al-imam al-Qurtubi, idan mun duba ƙarshen ayar akwai ambatan fatauci na kasuwanci, shi yasa malam ya kawo ta nan. Yace qala al-imam al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi fi tafsir al-aya, ƙarshen wannan ayar ya ce sawwa Allah ta'ala fi hadhihi al-aya bayna darajati al-mujahid wal muktasibin al-mal. Ubangiji subhanahu wata'ala ya daidaita a ƙarƙashin wannan ayar tsakanin darajar masu yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah wal muktasibin al-mal al-halal lin nafaqati ala nafsihi wa iyalihi, da wanda yake ƙoƙarin neman dukiya ta halal, wanda yake ƙoƙarin ciyar da iyalansa da kuma kansa. Allah ya ce alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. To Ubangiji subhanahu wataala ya daidaita ashe darajar wanda ya fito yake kasuwanci don neman halal, ya tsara mutuncinsa, ya tsara mutuncin iyalinsa, ya ɗauki nauyin rayuwar abin da Allah ya jabta masa, ya samu ƙarfin ibada, to daidai yake da jihadi. Sai malam ya ce wal ihsani wal ifdal, fa kana hadha dalilan, sai ce wannan ayar dalili ne ala anna kasbal mali bi manzilatil jihad, neman kuɗi kasuwanci ya ce daidai yake da darajar jihadi, li'annahu jama'ahu ma'al jihadi fi sabilillah, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa shi da jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Wa minha qawluhu ta'ala, daga cikin ayoyin da suka yi magana akan kasuwanci a cikin Alƙur'ani mai girma, faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala, fa idza qudiyatis salatu, idan aka gama sallah, fantashiru fil ardi, ranar Juma'a kenan, to ku fantsama a bayan ƙasa, wabtaqu min fadlillah, ku je ku yi tafafutukar nema daga cikin falala ta Ubangiji subhanahu wataala.
Wannan yana daga cikin ayar da take nuna cewa bayan ranar Juma'a an gama sallah, idan dai ana sallah to a bar kasuwanci. Ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay. Ya ku masu imani, idan aka kira sallah ranar Juma'a to ku tafi zuwa ga ambaton Allah, ku bar ciniki. Allah ya kira daga an shiga an kiran sallah ranar Juma'a, kiran sallar da limami yake hawa munbari, kasuwanci ya haramta. Wajibi ne duk wanda yake kusa da masallaci ya bar abin da yake taho masallaci ya saurari ambatan Allah. To sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, ana gama sallah to fantashiru fil ardi, kowa kawai ya fita ya koma gurin kasuwanci, wadhkurullaha wabtagu min fadlillah, a ci gaba da fafutuka, a ci gaba da nema daga falala Allah, wadhkurullaha kathiran, amma ku yawaita ambatan Allah da yawa, la'allakum tuflihun. Ƙarƙashin wannan ayar malamai sukan saƙa in ka haɗa da hadisan da suka zo suke yin magana akan falalar salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar Juma'a. Ai wadhkurullaha kathiran, suka ce daga cikin ambatan Allah akwai yawaita salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa ranar Juma'a a yawaita salati gare shi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Malam ya ce wa qad wasafa Allah subhanahu wa ta'ala al-bai'a bi annahu halal. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta ciniki da cewa halal ne fi qawlihi jalla jalaluhu, a fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halatta ciniki ya kuma haramta riba. Wa qala al-imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce a cikin littafinsa, babu sadaqatil kasbi wat tijara, babin da yake magana akan sadaka ta nema da kuma kasuwanci. Ashe kasuwanci sadaka ce da kuma ƙoƙarin neman halal. Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku masu imani ku ciyar daga min tayyibati ma kasabtum, daga mafi kyawun abin da kuke samu. Shine wajhu dalala din shi. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da kuma abin da muke fitar muku daga ƙasa. Wala tayammamul khabitha, kada ku fuskanci abin da yake mara kyau, minhu tunfiqun, daga cikinsa za ku siyar. Walastum bi akhirihi, wanda ku idan an baku ba karɓa za ku ba, illa an tughmidu fihi wa alamu anna Allaha ganiyyun hamid. Wato ku idan an baku ba karɓa za ku ba, sai kun kawar da kai daga gare shi. Ubangiji ku sani kuma Ubangiji subhanahu wataala ghaniyun, mawadaci ne, hamidun, wanda yake abin godewa. Imam al-Bukhari sai ya kafa wannan hujja da aya ce babu sadaqatil kasbi wat tijara, babin da yake magana akan sadaka daga cikin abin da aka nemo na kasuwanci da kuma daga abin da aka nemo ta hanyar kasuwanci. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ya ku masu imani ku ciyar daga mafi kyawun abin da kuke samarwa. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard, da abin da muke fitarwa muku da ƙasa. Kada ya zamanto cewa idan zaka cire zakka ba za ka cire ba sai daga abin da yake mafi muni, ko in zaka bayar da sadaka sai dai ka cire abin da yake mummuna daga cikinsa zaka bayar. Idan riga ce zaka bayar sai ka ga cewa ba ta da sauran mamora, sannan zaka ɗauka ka bayar. Idan abinci ne ba za ka ba wa almajiri ba sai abincin ya yi tsami ya zamo ba zai ciwu ba, sai a ce a ba wa almajiri. Allah ya ce lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa kaiwa zuwa ga kyakkyawan aiki ba har sai kun ciyar daga irin abin da kuke so. Na haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ku ciyar daga mafi kyawun abin da kuke nemowa na halali a kasuwanci, sannan kada ku fuskanci abin da yake mummuna ku ce daga shi za ku ciyar, wadda kuma idan an baku da za a ɗauka a baku da ba za ku karɓe shi a cikin daɗin rai ba. Imam al-Bukhari ya ƙara yin wani babi, ya ce babul khuruj fi tijara, babin da yake magana akan fita zuwa kasuwanci. Wa qawluhu ta'ala, sai ya kafa hujja da faɗan Ubangiji subhanahu wata'ala, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Haka duk wannan yana nuna maka duka tabwibin da shi Imam al-Bukhari yake a cikin littafinsa yana istinbatin wasu babakan daga cikin ayoyin me Daga cikin ayoyi na Alqur'ani. Malam ya ce summa rawal Imam al-Bukhari bi isnadihi. Imam al-Bukhari kuma ya rawaito wani hadisin da isnadin sa an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ƙara masa yadda, ya ce qalat kanat Ukadha, kanat Ukadh, kasuwar Ukaz wa Majanna wa Dhul Majaz, waɗannan kasuwanni ne da ake cin su a zamanin jahiliya. Aswaqan fil jahiliya, wato kasuwanni ne da ake cin su lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Kafin zuwan musulunci akwai kasuwar Ukaz, akwai kasuwar Majanna, akwai kasuwar Dhul Majaz. Falamma kana al-islam, lokacin da musulunci ya zo, ta'athamu min at-tijara, sai suke ganin kamar a cikin kasuwanci akwai laifi. Inda misali waɗancan kasuwanni ne ake ci lokacin jahiliya, kuma idan an zo kasuwar akwai abubuwa na kafirci da ake a kasuwar, akwai abubuwa na giya, akwai abubuwa na fasikanci, akwai waƙoƙi da ake na zamanin jahiliya, akwai gumaka da sauran caca da riba da sauran da yadda kasuwa take ci kafin zuwan musulunci. To da musulunci ya zo sai sabbai suke ganin kamar ai zuwa kasuwa gaba ɗaya ma laifi ne. Sai Allah ya saukar da laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Sai suke ganin kamar lokacin mausimi, lokacin aikin haji, kamar laifi ne ka je lokacin aikin haji kuma sannan ka yi mai kasuwanci. Sai Allah ya saukar da laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, babu laifi a gare ku cewa lokacin da ake yin aikin haji ku nema daga cikin falalar Ubangiji subhanahu wataala. Na haka ba laifi ba ne idan zaka tafi aikin haji daga nan ka ɗebi wani kaya da kake ganin in ka je can zaka ci me, zaka ci riba. Ko ni da na je aikin hajjin nan ai canji na dinga yi. Wannan aikin hajjin nan na bana da na je, wallahi da na je aikin haji da kuɗi na a cikin account ɗina, duk wanda ke son riyal sai zo gurina ya same ni a ɗakina a hotel tun a Madina. Wallahi daga cikin falalar Ubangiji a guzirina da na tafi da shi, ina ji na ɗauki riyal ɗin mutane riyal 6,000 ko 6 ne, ya kai wajen miliyan 3 na ɗauka na sa aljihuna ban da kusisi, na kama hanya na tafi aikin haji. To wallahi kafin in bar Madina sai da wannan kuɗin suka dawo, naira miliyan 3. Wala junaha alaikum an tabtagu fadlan. Kada kuma wani ya zo gidana da daddare. Wala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum, da kuɗi na account. Haka aka dinga zuwa ɗaki na, sai a zo ɗaki na aka maka canji za a yi mana, shikenan sai in siya sai in tura ma. Kuma a Madinan na gano yan canji da in na siya nake siyarwa, da haka sai in siya sai in tara, sai in je in neme sai in siyar musu sai su damun da naira ta. Haka nan har na zo Madina, zamana a Makka shi ma nan haka na dinga yin canji, na dinga canji na. Da aka je zaman Mina ana istighfar sai aka maka Allah da tura mun wannan gida, sai in karɓa sai in nan da ya sa aljihu sai in tura ma gida. Ci gaba da istighfari. Wala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum. Dan haka sau da yawa mun muka zo muna yin bayani akan kasuwanci, to mun yi shi ne practical. Guzuri na ai na je har da iyali na, mu biyu muka tafi da iyali na. To abinda muka kashe gaba ɗaya kakaf da abinda ne guzuri duka wallahi sai da na same shi. Wala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum. Na haka ni tun a can daga Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa addu'a ta da naje da ita. Da haka babu laifi, dalilin saukar wannan aya kenan. Sai sahabbai suke ganin kamar laifi ne idan aka je ka nemi me, in aka je aikin haji ko umara ka hada da kasuwanci. A'a, Allah ya ce wala junaha alaikum an tabtagu fadlan min rabbikum. Allah ya samu dace. At-tijaratu fi sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Malam Abbas ya muke da lokaci. To bayan malam waɗannan nasoshi da gaba ɗaya malam ya kama, ina ganin kamar ba za mu ƙara ba. Dukansu in mun kalle su za mu ga suna nuna mana halaccin kasuwanci daga ina? Daga cikin Alƙur'ani. Inda ya za mu tsallaka shi ne kasuwanci daga cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma lokaci ba zai ba mu dama ba, darasi na gaba insha Allah ta'ala sai mu tashi daga nan. Mun karanta aya 1, 2, 3, 4, 5, 6 da kuma hadisi guda ɗaya wanda suke yin bayani akan kasuwanci daga cikin Alƙur'ani. In mun zo darasi na gaba kuma sai mu ɗora hadisai wanda suke yin magana akan falalar kasuwanci daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan shimfiɗa ce kafin mu zo mu shiga ainihin ta'arifi na meye kasuwanci, sharɗan kasuwanci, latubban kasuwanci, wanda insha Allah ta'ala haka za mu ɗauke su gaba ɗaya bayan ɗaya har mu kai ƙarshen wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayar da na zuwa, bari in buɗe tambayar. Alhamdulillah, kamar yadda muka fara amsa tambayoyi, tambayar da za mu amsa ta shine tambayar da aka aiko da ita, ya ce assalamu alaikum akramakallah. Tambaya ta shine mutum ne kawo mun mota sai ya karɓi kuɗi bashi ya aje mun motar. Lokacin da ya zo zai ɗauki motar, ya halatta ya ƙara mun wani abu? Idan bai halatta ba, to ta yaya zan yi na ƙari da shi, duba da cewa ni kuɗi na kuɗin kasuwa ne ba kuɗin ajiya ba ne. Wato wannan yakan faru a kasuwan nan. So da yawa in wani ya matsu da kuɗi sai zo ya ce ma to ga mota ta zan aji, ina so ka bani bashin kuɗi. Zuwa lokaci kaza zan kawo ma kuɗi zan ɗauka. Kuma ana yin wannan mu'amala ko? Ana yin ta. To shi yana tambaya, idan wanda ya kawo masa motar ya zo zai ɗauki motarsa, ya halatta ya ƙara masa wani abu? Idan misali da ya aje motar naira miliyan 5 ya bashi, to ya halatta ya bashi miliyan 5 da dubu ɗari ko 200,000? To kuma sannan ƙara tambaya, to idan bai halatta ba, to ta ya shi zai amfana? Tun da kuɗin kasuwanci ne. To tambaya ta farko shine, baya halatta idan mutum ya ci bashin ka kuɗi ya zo zai biya ka ya ƙara maka wani abu. Wannan ya zama me? Ya zama riba. Naka baya halatta mutum ya kawo maka mota ya aje maka ya ce ga mota ta nan a ramin miliyan. A'a, in ya zo ya ɗauki kuɗinka daidai kuɗinka ya me? Ya baka. Wasu malaman suna cewa ko ihsani ma bai kamata ka karɓa ba, amma suka ce in ya ga dama shi ya yi maka ihsani ba da sharaɗi ba, suka ce wannan babu laifi ka karɓa, wannan shi ne ya ga dama ya yi. Amma shi ma abin da ya babu aula a nisanci shi. Dan aka ma ihsanin ka ji daɗi mai bi kai ma an zo ka sake mai bayarwa saboda kwaɗayin ihsanin. To kaga ko dai ba a sa sharaɗi ba dai, amma dai ana sa ran me? Ana sa rai a samu ihsan. Na haka malamai suna cewa duk wani bashi da ya jawo wani amfani, to wannan amfanin ya zama riba. Sai ya ƙoƙari a nisanci wannan. To akwai wanda to ta yaya zai amfana? Babu wata hanya da zaka ba mutum bashi sannan ka yi tunanin zaka ci riba. Babu. Sai dai in tirsasa shi za ka yi ya siyar maka da motar. To shi ma kai ya zamo da sharaɗin in ya samu kuɗi zai zo ya siya a gurinka. Ka san wasu suna yin wata dabara wanda shine muke kira da bai'ul ina. Na haka yanzu kawai sai mutum ya zo ya ce ma, sai ya zo sai a zo a same ka a matsayinka na ɗan kasuwa, sai a ce maka da Allah na matsu, ina neman bashin miliyan 5 misali. Sai ya ce to ni gaskiya ina da kuɗi amma kuɗi na kasuwanci ne, in kana da kayan kuɗi ka kawo min. Da haka shikenan sai ya kawo maka motarsa, sai ya ce ma to ga mota ta nan nawa zaka siya? Shikenan sai ka ce to kalli mota, kalli ta, kalli, sai ka ce to na sai mota miliyan 4. To sai ya ce maka to shikenan ba ni miliyan 4 amma da sharaɗin zaka aje min motar. In na samu kuɗi zan zo in baka miliyan 5, in baka riba in ɗauki me mota ta. Kaga shi ma wannan baya halatta. Wannan shine ake cewa bai'ul aina. Na haka ba shi da bambanci.
Kawai ya kawo maka mota ya aje maka, ka ba shi miliyan 4, ya samu kuɗi ya kawo maka miliyan 5, ya ɗauki motar. Don haka ita wannan motar da aka saka an sa ta ne a matsayin me? An sa ta a matsayin dabara. Ka gane? An sa ta a matsayin shari'ar musulunci Allah ake wa dabara. Sai malamai suka ce kamar ba cinikin mota. Wannan cinikin motar an kawo ta ne saboda a yaudari shari'a. An karɓi miliyan 4 an ba da miliyan 5. Shi ne malamai suke kira da bai'ul ina. Shi ma wannan cinikin a musulunci baya halatta. Shi ma kuɗin ruwa, wannan shi ma kuɗin riba ne. To amma akwai wani abu da 'yan kasuwar mu a nan suke yi mai kama da wannan. Kusan shi ma kamar wannan yake. Shi kuma a cinikin sabon kuɗi da dala. Na haka mutum sai ya samo sabon kuɗinsa sai ya aje a ofis. In ya samo sabon kuɗinsa ya aje a ofis, sai ya ce to ni ba na siyan, ba na ba da naira, ba na karɓar naira in ba da sabon kuɗi sai dai dala. An gane? Na haka idan mai neman sabon kuɗi ya zo, shi kuma naira ce da shi account, ba shi da me? Dala. Na haka sai ya zo ya ce to sabon kuɗi nake so. Shi kuma mai sabon kuɗi sai ya ce mu kuma dala muke siya. Sai ya ce to nawa kake siyan dalar? Sai ya ce to kaza nake siyan dala. Shikenan sai a ɗauko calculator sai a buga. Sai a ce to yanzu idan dala kaza za ka siya, sai a lissafa, sai a ce nawa kake so? Sai a ce miliyan 7 nake so. To sai a ce to miliyan 7 a raba ta, ina siyan dala akan kaza. An gane? Shikenan sai a buga a calculator sai a rubuta. Sai a rubuta misali kowace dala ya siye ta shi mai sabon kuɗi, misali yanzu kamar ya siya 1,200, sai ya rubuta cewa dala kaza za a siyar. To idan an gama sai ya ce to yanzu sai a lissafa kuɗin dalar a farashin kasuwa, nawa kenan zan tura ma. Ka gane? Kaga ai babu dalar ai. Babu dalar. Babu kwata-kwata. Kawai lissafi ne a me? A calculator. Don haka an lissafa babu ita samsam, sai a lissafa a calculator, shikenan sai a rubuta. Yawwa, da haka yanzu sai a baka sabon kuɗi cash miliyan 7. Kai kuma ka ba da sabon, kai kuma ka ba da ko tsohon kuɗi ko kuɗi a account naira miliyan 7 da dubu ɗari biyar ko da 400,000, gwargwadon abin da mai lissafi ya bayar. To shi ma da irin wancan cinikin na bai ul'ina da irin wannan cinikin dukkansu abu ɗaya ne. Don haka dala an kawo ta ne kawai a matsayin labari, a matsayin wata hanya da za a yi wa shari'a mai dabara. Kawai mutum ne yake so ya sai da sabon kuɗinsa da ruwa, amma yana jin tsoron riba, yana jin tsoron shari'a. Don haka sai ya kawo wani lissafi a waya wai da zai yi wa Allah dabara. To duk wannan yana daga cikin nau'o'in da ya kamata a ce mutane su nisanci shi. Sannan kuma a harkan nan ta maganar riba, wallahi ba ƙaramin magana ba ce ba. Domin Ubangiji subhanahu wataala babu wani abu da Ubangiji ya ce idan ba za ka bari ba ka fito a yaƙi, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli. Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk wanda ba zai bar riba ba to yayi shirin yaƙi, ya fito yayi yaƙi da Ubangiji subhanahu wataala. Amma mutanenmu sun kasa haƙura da harkar nan ta sabon kuɗin nan. Mutum zai je banki ya je a bashi sabon kuɗi da riba da percentage. In ka je za ka ba da 70% ko 30%. Har sun kashe wa masu ainihin masu riba. Kun san akwai wanda su dama 'yan riba ne a daidai, wanda su dama asali su sabon kuɗi suke riƙewa. Sun san dama haramun suke aikata, dama ashirarai ne. Don haka ka ba da, da ka je za a ce maka nawa kake so, ɗan ɗari ɗari, sai a ce ma 1,200. To sannan za a baka 1,200, sannan kuma in ba sa ba an cire 200 a ciki. In ƴan goma goma ne. A sabon kuɗin ma an me? An zare. Sannan kuma a ɗora ma kuɗin ruba.
To yanzu su sun bar can ma sun dawo kasuwan nan. Wallahi da yawansu duk 'yan kasuwar sabon kuɗi sun ma daina zuwa can, dan nan ya fi riba. Kuma sannan nan an samu lasisi da ake ganin cewa shari'a ta halatta. Aka sai mutum ya je banki, sai ya je ya ba da miliyan 10, a bashi miliyan 8 sabon kuɗi. Sannan kuma ya zo kasuwa wai zai yi wa Allah dabara ya ci riba. Eh, shi kuma ya karɓi miliyan 12, shi ma abin da zai kenan. Na haka in ya zo in miliyan 8 ya karɓo, shi kuma yana so wannan miliyan 8 ɗin, kaga wancan biyun da ya bayar za ta dawo. Sannan shi ma kuma zai ci nawa? Zai ci biyu. To dan Allah dan Annabi, taya mutum zai ga albarka a cikin kasuwarsa? Shi yasa tun da aka yi kasuwar Sanfo ba a taɓa shiga masifu da bala'o'i ba kamar daga lokacin da aka fara harka hada-hada sabon kuɗin nan. Ba a taɓa yin lokacin da aka zo aka kori kowa, aka sallami kowa, aka hana kowa kasuwa ba sai a wannan lokacin sabon kuɗin. Tun lokacin corona muke shiga masifa, har yanzu mu daina shiga ba. Sai da aka zo nan aka yi mana duka, aka kwashe duk wanda aka kama, aka zuba su a cikin Black Maria, aka je aka zube su a SAS, aka kulle su tare da 'yan fashi da barayi, aka ɗebi wasu aka yi su prison, sai da suka yi wata guda a gidan yari. Wallahi duk wannan masifin gaba ɗaya duk sun zo mana ne daga sanda muka shiga harkar nan ta me, daga sanda muka faɗa wa harkokin nan na riba. Kuma mutane sun kasa ganewa, mutane sun kasa bari. Haka nan Allah ke ta jarraban mu da masifu, ta faɗa nan, ta faɗo nan, ta faɗo nan, ta faɗo nan, iri iri. Ko kwanan nan sai da aka kulle kasuwan nan na kwana nawa ne malam a kulle? Wajen sati guda ko aka kulle, aka ce kowa ya tafi, ba a so a ga kowa. Kaga duk wannan isharori ne da Ubangiji subhanahu wataala yake mana cewa shirin yaƙin nan da Allah ya ce zai yi fa da gaske yake yi. To mu yi ƙoƙari mu nisanci riba. A individually, a ɗaiɗaikun mu wanda suka shiga harkar nan gadan-gadan, ga su nan su da kansu, wallahi mutane sun sha zuwa su ofis same ni, ce mun wallahi malam ina harkar sabon kuɗin nan, amma wallahi da na yi masifa za ta faɗa mu. Shi da kansa zai ce wallahi da na yi masifa ta dari take faɗa mu, ta zo ta ƙone da abin da na samu da abin da nake da shi. Da Allah duk waɗannan abubuwan a yi ƙoƙari a nisance su, a yi ƙoƙarin tsayawa akan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake so, da abin da aka samu dai ƙarshe a yi amfani da shi a nan gidan duniya, ƙarshe a yi amfani da shi a nan. Idan kuma an tafi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi tambaya akan ya aka samu, yaya aka kashe. Manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa kafar bawa ba za ta kushe ba ranar tashin alƙiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Daga cikin abubuwan da za a tambaye shi, malihi min aina kasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa ta ina ya samu, sannan kuma ta yaya aka yi ya kashe. Kaga za a tambaye ka akan kowace naira ɗaya da ka samu. An yi rayuwar an gama, abin da aka samu an samu, kuma an kai haƙuri ka bar abin da Allah ya hana, Allah sai ya buɗe maka hanyoyin halal na samu halattattu ingantattu, wadda babu shubha akai, babu tashin hankali, ba faɗuwa gaba, ba tunanin makoma mummuna a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu dace. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mana a cikin mizani. Abin da muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.